Dangane da maganganun da mutane suke yi akan abin da ya shafi maganar coup da ake cewa an shirya yi a Najeriya. To, da farko ya kamata mutane, akwai abubuwan da, ko in ce akwai labarurrukan da in suka fita ya kamata mutane su dinga jira suna tabbatar da ingancin labari, musamman labari in ya zama babban labari. Abin da ya sa na faɗi wannan maganar, wato na ga kusan kowane ɗan social media, social media ta cika da duk inda ka zagaya, waɗansu suna cewa dama an yi, waɗansu suna cewa kaza, kowa dai na faɗan albarkacin bakinsa. Amma abin da na lura shine kusan kaso 80 cikin 100 mutane kamar ma kurin sun ma yadda da labarin. To na san wani wato zai ga kamar abin mamaki cewa ga gidajen jaridu sun yada, gashi kuma watakila a hukumar soja ta fita ta yi wani magana mai kama da labarin kamar gaske ne. Amma wani zai mamaki kuma ina nema ni in ce ban gamsu da labarin ba. Eh, ina da dalili, yadda kai ma kake da dalilin da watakila ka gamsu da cewa wannan maganar da ake yadawa tabbas ne kai a wurinka. To watakila ni ma ina da labarin, ko kuma in ce ina da dalilan da a zuciyata na gamsu da cewa ni ban gama gamsuwa da wannan labarin ba. Ina da dalilai na guda uku. Dalili na farko, ni ban ma gamsu da gidan jaridar da ya zo ya yada cewa ana shirin kifar da gwamnatin Tinubu ba. Domin gidan jaridar da ya yada wannan rahoton gidan jarida ne na Sahara Reporters. Mai Sahara Reporters ɗin nan Bayarabe ne, dan uwan Tinubu ne. Saboda haka ko da yana cikin yan gwagwarmaya, yana cikin waɗanda suke yin kaza da kaza, ni a guri na ma ina kallon cewa bakin su ɗaya. Ni wannan shine matsayata. Ni kai in ba wannan ce matsayarka ba, je ka riƙe matsayarka. Amma bai kamata da wayanka da hankalinka ka yadda kanka yana kullewa ba. Yana da kyau ya zama da cewa wayanka da hankalinka da tunaninka su sa kar a dinga kaɗa ka kamar ganye jikin bishiya, kamar yadda iska ke kaɗa ganye a jikin bishiya. Ya kamata ka zama current. Ya kamata in abu ya zo, wato yana da kyau, musamman abu in ya zo da mai rikici ko abu in ya zo akwai shubuha a cikinsa, irin wannan maganar coup ɗin da ake yadawa, yana da kyau mutane su dinga natsuwa, ilimin su ya musu amfani, hankalinsu da tunaninsu ya kamata ya musu amfani. Na farko, kamar yadda na faɗa, na ce ni shubuhata ta farko, gidan jaridan da a shi kusan kowa ya fara ganin wannan rahoton shine Sahara Reporters. Wallahi ban gamsu ba. Shine ya samu shakkar cewa ban gamsu ba. Kurin watakila mai gidan jaridan kurin watakila sun tattauna da waɗansu mutane kawai sai suka zauna suka tsara suka yada. Ni a haka na tafi. Wannan kuma ni matsayata ce. Sannan abu na biyu, labarin yana cin karo da juna. Bayan wannan labarin na cewa an yi yunkurin yin coup tun ranar 1st October, to kuma sai na ƙara cin karo da wani labari yana cewa mai magana da yawun sojoji a shine wane ne na manta wannan janar waye, Tukur Gusau, yauwa. Shi kuma a inda na ji kuma wani na yin bayani, shi ma dai a wani wanda shi ma mai sharhi ne kan abin da ya shafi harkar tsaro, ko dai ta Najeriya ko ta sauran ƙasashe har da Gabas ta Tsakiya, sai yake cewa shi Janar Tukur Gusau, in ji wancan mutumin kenan, kamar yadda na saurara, ya ce bayanan da ya shi ne sojoji guda 16 da aka kama su, an kama su ne saboda rashin ɗa'a da kuma ana zargin su da cin hanci da rashawa. To a wannan gabar ma, kamar yadda shi wancan shi ma mai sharhi akan abin da ya shafi harkar tsaro ɗin nan shi ma ya magana. To a misali jama'a, idan waɗannan sojoji guda 16, kamar yadda shi wancan mutumin ya ce Janar Tukur Gusau haka ya faɗa, yanzu a cikin sojojin Najeriya da ake da su manya-manyan gaba ɗaya guda 16 ne ake zargi da cin hanci da rashawa, su kaɗai ne suke cin hanci da rashawa. Kuma cikin waɗannan sojojin da ake magana babu jigajigan manyan sojojin da su ke riƙe da akalar mulkin gidan soji, ba na jin akwai su a ciki. Ina manya-manyan sojoji wane da wane da wane da wane, su ba su cin hanci da rashawa, ko kuma in ce su a wanke suke, wankakku ne? Ba na ce ina zargin wani wane ko wane ba, a'a, duka manyan sojoji tun daga kan masu mukamin brigadier janar, daga masu mukamin kanar da sau waɗannan 16n su kaɗai ne 'yan cin hanci da rashawa a yadda Najeriya nan ta lalace.
Wannan ni tambaya ce nake da ita akan wannan. In labarin da shi wancan ya faɗa akan Janar Tukur Gusau, in ya tabbata a gurin Janar Tukur Gusau ya ji cewa cin hanci da rashawa ne yasa aka kama su da kuma rashin ɗa'a a gidan soja. Abu na uku da yasa har yanzu ni ban gama gamsuwa ba, waɗannan da aka kama su su 16 nan suwaye? Su wane ne? Ya kamata mutane su jira mu ji list, mu ji sunayensu. Bayan sunaye, abin da ke kuma ƙarƙashin sunayen, sai mu jira bayani gamsasshe wanda yake da an gaya mana, eh, mun yadda cewa tabbas wannan bayanin haka yake, ku ne suka shirya. Amma ku waɗanda kuke yaɗa labarin, musamman mutanenmu na arewa, 'yan Najeriya ne fa ku. Ni ma da nake maganar nan ɗan Najeriya ne. Mun san kun san ƙasar iya gwargwadon sanin ku, ni ma na santa gwargwadon sani na. Najeriya ba abin da baya faruwa, saboda babu shugaban ƙasar da zai zo na farar hula, ko dai a first tenure ko second tenure, dole sai an zo da labarin cewa an masa shirin juyin mulki amma abin bai ci nasara. Kullum haka ne labarin. Shin irin waɗannan labarurrukan, me tabbas ɗin? Ba da su ake dan a kaɗar da hankalin mutane daga kan wani abu ba a yi wani abu. Wannan ni shine matsayata fa. Ban ce har yanzu, yana da kyau jama'a su gane, kuma ni matsayata tana nan, na tsayu akan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi akan duk wani labari, kamar yadda na sha faɗa. Domin wannan labarin labari ne wanda gidajen jaridu suke yadawa, labari ne wanda har yanzu ni dai, ni da nake wannan maganar, ban ci karo da wani babba cikin sojoji gashi na gan shi yana bayanin cewa eh, da gaske an kama sojoji 16, ana zargin su da sun yi shirin juyin mulki ne, kaza kaza. Ni ba in kai ka ci karo da labarin, ni ban ci ba. To ku tunda ban ci ba, ina da yanci na faɗi abin da na fahimta a duk labarurrukan da suke zagayawa. Yana da kyau mutane, musamman musulmai, musamman yan arewa, lallai ku dinga yin amfani da in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ku dinga amfani da irin waɗannan. Wa Allah ya ce wa alamu anna fikum rasulullah law yudi'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Saboda haka yana da kyau mutane ku gane wannan. Ba daidai ba ne labarin nan inda ka sanya an kai sati da yaɗa shi, duk inda ka shiga labarin ake yi. Na ga an rasa mai hankali da tunanin da zai ce kai jama'a, ya kamata a nutsu, a nutsu, a tabbatar da maganan nan, maganar kuɗin ne tabbas. To in haka ne, menene hujjojin da jami'an tsaro za su bayar wanda zai tabbatar da haka ne, wanda zai zo daga bakin gwamnati? Hujjoji, dole muna neman evidence. Sannan waɗanda aka kama ɗin nan su wane ne, da wa da waye? Mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, tunda ƙasar mu ce, ya kamata a yi, tunda abin da za su yi din kifar da gwamnatin da 'yan Najeriya suka zaɓa ne. 'Yan Najeriya suna da haƙƙi, suna da 'yanci su san su wane ne, a fito da su a gansu. In aka gansu kuma sai a ji labarin da za a bayar a kansu. Wannan ne zai baka dama sai ka tace, ka ji cewa eh, wannan abin da ake faɗa a kansu gaskiya ne, kuɗin ne suka shirya, dan ga alama. Wataƙila ma har a samu mai yiwa a yi hira da mutum uku ko huɗu a cikinsu akan abin da ake zargin nasu, a ji me za su ce a misali. Amma kuɗin shi kenan sai a zo da labari, so ware ya ɗauko labari, bai rabe ɗan uwan Tinubu kawai sai ɗauko labari an yi shirya yi wa ɗan uwansa ku, eh, shikenan kuɗin ne. Haba jama'a, yana da kyau mu zama current. Saboda haka ni waɗannan abubuwan guda uku gaskiya su suka sa ni ban gamsu da ku aka shirya ba har yanzu. Na farko, kamar yadda na faɗa, wanda gidan rediyon da ya fara ko gidan jaridar da ya fara zuwa da labarin, ni ban ma yarda da gidan jaridan cewa zai iya faɗan gaskiya kan gaskiya ne kuɗin ne ko kuma a'a, kurin fim ne aka shirya. Na farko kenan. Sannan labarin yana cin karo da juna. Wani ya ce a mai magana da yawun sojoji ya ce ba maganar, a'a, ya yi magana akan rashin da'a ne yasa aka kama su da cin hanci da rashawa. Kaga wasu na cewa ku, wasu na cewa rashin da'a da cin hanci da rashawa. Abu na uku, su wane ne aka kama? A fito mana da sunan su mu gansu, haɗe da labari ingantacce ko kuma haɗe da hujja mai kyau, tabbatacciyar hujja wacce in aka bamu, hankalinmu da tunaninmu zai tabbatar mana da gaskiya ne abin da ake bamu labari. Amma gaskiya in ba haka ba, ni har yanzu ban gamsu ba. Wani zai ce mun, to ni ina ne matsayata? Eh, ni matsayata ban yadda ku aka shirya ba, ban yadda kuma ba a shirya ku din ba. Amma abin da tunani na yafi bani, in dai har bayani gangariya bai fito ba, abin da tunani na yafi bani kurin ina ganin kaman fim ne kurin, tunda a Najeriya an saba yi a shirya waɗansu abubuwan, musamman ƙungiyar kwadago an sha shirya fim da ita. Sai a zo a ce to kaza an ƙara kuɗin kaza ko haraji ko man fetur, sai su daka tsalle su ce ba su yadda ba, sai sun yi zanga-zanga. 'Yan Najeriya su bi 'yan ƙungiyar kwadago a ta ihu ana bin su.
Sai an bi su ƙarshe sai ga an ce 'yan kwadago sun sasanta da gwamnati, ba a rage kuɗin man ba, ko ba a cire harajin ba, ko ba a yi abin da aka yi zanga-zangar dan shi ba. Su kuma sun tafi can an sallame su, sun karɓi kasansu, an wuce gurin. Nawa aka yi? Saboda haka yana da kyau mutane su san ƙasar da suke rayuwa a cikinta kuma su shiga taitayin su kurun. Ba kowane labari za mu ɗauko kurin shi kenan mu tabbatar da shi ba. Har yanzu dai muna jira. Ni a ɓangare na, ban ce kai ba, kai in ka yadda je ka ci gaba da yaɗawa. Da jama'a suka ga suke ta mun tambaya, musamman waɗanda suke a nan, dangane da maganganun da Malam Nuru Khalid yake ta yi dangane da abin da ya shafi 'yan Izala. Duk da na yi magana a baya, to amma na ga da yiwuwar ya kamata yanzu ma in ƙara yin magana saboda waɗansu dalilai, ba don tambayoyin kaɗai ba. Na ga babban malaminmu kuma ubanmu, a Malam Azzamfari, na ga yana ta ƙoƙari ya ƙoƙari ya gamsar ko kuma ya ƙoƙari ya bayani kan abin da Sheikh Malam Nuru Khalid yake yi na barambanta ma na sauka shalda. To da farko, Malam Azamfari kowa ya san shi da natsuwa da kuma sanin ya kamata, da in zai faɗi magana sai ya tace, ya san me ya kamata ya faɗa, kuma ta yadda in ya samu matsala ma ya faɗi maganar da yake ganin ya yi wani lafazi bai dace ba, yana dawowa ya janye da gaggawa. To lallai Malam Azamfari ya sani, shi Malam Nuru Khalid, wato Malam Azamfari, in ka daka ta tasa zai fasa maka zuciya, ya saka ɗora maka hawan jini, duk da akan addini dan hawan jini ya same ka, waɗansu ma sun mutu akan haka, akan addini din an kashe su a fagen yaƙi, ba laifi bane. Amma na ga yadda Malam Azzamfari yake fusata kai akan maganganun Malam Nuru Khalid, kuma duk da ya san shi abokinsa ne, amma ina jin Malam Azzamfari baya yawan bibiyar Malam Nuru Khalid daga shekara 5 ko 6 zuwa yanzu. Duk wanda ke bibiyar Malam Nuru Khalid daga shekara 5 ko shekara 6 ko wani abu mai kama da haka zuwa yanzu, babu abin da Malam Nuru Khalid zai faɗa ya baka mamaki. Abu na farko cikin kwaɓarsa shi Malam Nuru Khalid, waɗanda ni nake da tambaya guda huɗu akan duk maganganun da yake faɗa. Tambaya ta ta farko, shin Malam Nuru Khalid ya ce an kirkiro, Yahudawa suka kirkiro Wahabiyanci don su raba kan al'umma. To tambaya ta shine, na farko kafin tambaya ɗin, ina da aya a Alkur'ani wanda yake a rabe-rabe da suka zo cikin al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayar Alkur'ani ya tabbatar da sai an samu rabe-raben. Rabe-raben baya nuna cewa laifin suwana ne ko laifin suwana ne. Abin da zai zama laifi gurin waɗanda suka balle shi ne ya zama ka balle kana kan turba wacce take ba daidai ba. Amma inda ka balle, hanyar da kake kai kana kan hanya ne ta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta qala Allahu qala Rasulullah sallama, hanyar Annabi da sahabbai, ballewar ka bata zama ba ta zama cewa akwai aibi. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kafin ayar da zan kawo, yake cewa al'ummar Yahudawa za su kasu kaso 71, al'ummar Kiristoci za su kasu kaso 73, al'ummar Musulmai za su kaso 72 kai Kiristoci, al'ummar Musulmai za su kasu kaso 73 daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin waɗannan kashi-kashin, da na Yahudawan da na Kiristocin da na Musulman, Annabi ya ce dukkaninsu finnar, ɗaya ne a wuta, ɗaya ne ɗan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ana alaihi wa ashabi, kadai waɗanda suke kan abin da nake kai da ni da sahabbai na, su kadai ne yan aljanna, inda Annabi sallallahu. To ashe kenan duka wannan kaso kasan, idan mutum ya balle ya ce ba zai tafi da suwana da suwana ba, inda yana kan qala Allahu qala Rasulu, ashe kenan bai bantare akan kuskure ba. Sannan a Alqur'ani Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana kanan nasu ummatan wahidatan. Malamai suka ce akwai takadiri a nan, faktalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa mundirina. Da can mutane suna tafiya akan me? Alƙibla ɗaya, akan tauhidi, akan hanya ɗaya. Allah ya ce faktalafu, sai suka rarraba. Saboda rarrabar wannan ka'ida ce Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da sai an yi ta daga Allah ne, saboda Allah ya jarrabi mutane, ya jarrabi waɗanda suke akan daidai ɗin, suna gani ana aikata ba daidai ba, ransu yana ɓaci, suna ƙoƙarin yin wa'azi don dawo da mutane hanya, amma mutane sun ƙi. Wannan jarrabawa ce. Sannan su ma waɗanda suke sun ɓantare ɗin su shiga cikin jarrabawar, ga su akan ɓata, ana kiransu su dawo kan daidai, amma sun ƙi, ko dai da san rai ko kuma a'a a cikin su akwai waɗanda ba su gane kan ɓata suke ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Shi ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe ku, ya ga wa zai fi kyakkyawan aiki, waye zai ɗauro akan hanya ta ƙala Allahu ƙala Rasulu sallallahu alaihi wasallama. To shin Wahabiyawa da shi Nuru Khalid yake faɗa, shin Wahabiyawa wai wannan sunan sa musu aka yi ko shi ne asalin sunansu? Wanda ni na san amsa shi ne asalin sunansu su ne 'yan ahalin sunna. Wahabiya ɗariƙu ne, ko in ce 'yan biɗa suka sanya wa 'yan ahalin sunna cewa 'yan Wahabiya, saboda suna alaƙanta su, suna makala su da wani babban malami a ƙasar Saudiya, Muhammad ibn Abdul Wahab. Saboda su 'yan ahalin sunna yawanci littattafansu suna karanta littafi ne, ko su kamar sun fi karatu ko sun fi karkata da biyayya cikin littattafai na Muhammad ibn Abdul Wahab da irin su Shehul Islam Ibn Taymiyya da sauransu. Me dalili? Saboda 'yan ahli sunna sun gamsu da waɗancan littattafan, su ne aka rubuta su kan qala Allahu qala Rasul. Saboda haka, amma abin mamaki sai gashi Nuru Khalid ya nuna cewa wai an Wahabiyya an bantare ta ne daga ina? An bantare ta ne daga wai an Yahudawa ne suka kirkire ta. To Malam Nuru Khalid, tun ran da aka ƙirƙiri 'yan ahli sunna, aka 'yan ahli sunna suke yin sunnar su, dama sunan su Wahabiyya ko daga baya ne suka zama ake gaya musu Wahabiyya? Inda ka baya ne, wa ya sa musu wannan sunan? Muna buƙatar sanin wannan a littafi. Ka faɗa mana littafin da za mu duba, in mun duba sai mu gani an ambace su da suna Wahabiyya tun tale-tale, ba wai a labarin ka ba, domin kai a yanzu ba su ba ne kai. Abu na gaba, yanzu menene matsayarka? Shin kai dan ahlus sunna ne ko kai dan ɗariƙa ne? Domin ba zai yiwu ba ya zama da cewa ka zo kana kiran mutane, kana ce musu hanyar da kake kai ƙarya ne, kuma kai kana kai. Ya kamata mutane su san matsayarka. A ka fito ka shelanta cewa kai ka sauka fa, baka nan. Abin da ya sa na faɗi haka, duk wanda ya san ka a matsayinka na mai wa'azi ya san ka ne daga shekara 30 zuwa yanzu akan yaɗa Izala. Kuma wallahi ya kamata duk wanda ya karɓi Izala ta dalilinka, ya kamata ma ya ƙarar ka. Saboda me? Saboda Malam Nuru Khalid, aƙalla ka shekara 30 kana yaɗa Izala a garin Abuja nan, tun daga kan garin ku na Jos a misali, har ka taho garin Abuja, har kake a Abuja sama da shekara 30, kamar yadda abokinka Malam Azzamfari ya yi bayani, kake ta yada Izala. To ni tambaya ta anan, wai shin Malam Nuru Khalid, tun da kake ta yada Izala, wai baka yi bincike ka gano daga Yahudawa bane ba? Wai sai yanzu da kuka yi fada da su Malam Al-Burhan shekara da shekaru? Malam Nuru Khalid, mu ji tsoron Allah fa. Kada kurin shi yasa ma duk mai hankali ya fahimci menene yasa Malam Nuru Khalid yake wannan hauragiya din. Shi yasa Malam Azzamfari, ka daina wahalar da kanka akan Malam Nuru. Duk mai hankali ya san Malam Nuru Khalid, yan Izala sun ba shi haushi, sun yi fada da shi, sun faɗi waɗansu maganganu, ko dai ya zama na ƙarya ko ya zama na gaskiya a kansa, waɗanda duk wanda aka faɗi waɗannan maganganun a kansa, ko da da gaske ne, ba yadda za a iya ji daɗin su. Kuma mu ma a lokacin mun fita mun nuna cewa waɗancan maganganun da aka faɗa kan Malam Nuru Khalid, ɓangaren da suka faɗa bai kamata su yi wancan maganganun ba, ba da amfani a musulunce. Mun fito mun yi wannan, mun yi Allah wadai da maganganun. Amma abin mamaki, Malam Nuru Khalid ya yi amfani da wancan rigimar da suka yi da su Malam Alburhan, yanzu ya zo kuma yana cin mutuncin addinin Allah, wanda shi ne addinin da shi kansa ya yadda cewa addini ne na gaskiya, ita ce hanyar da ya shekara 30 yake ɗora mutane a kanta. Amma abin mamaki sai gashi ya fito saboda faɗa da suka yi da 'yan ciki. To in haka ne, me yasa Malam Nuru Khalid, tun kafin ku yi faɗa da su Malam Alburhan, baka fito kana faɗa da Izala ka ce wa mutane Izala yahudanci ne ba? Sai bayan kun yi faɗa da su Malam Alburhan ne ka gano Izala yahudanci ne? Wannan adalci kenan? To a ka'ida ko a kotu a yanzu kai ba za a karɓi shaidar ka ba tsakaninka da 'yan Izala. Me yasa ba za a karɓi shaidar ka ba a lokacin da aka kirawo ka shaida? A lokacin da wani suke faɗa da 'yan Izala, aka ce Nuru Khalid ne zai shaida tsakanin wani na rigima da 'yan Izala da wani, Malam Nuru Khalid, in ka zo a matsayin shaida, alƙali ba zai yarda da shaidar ka ba, domin kai abokin rigimar su ne. A lokacin da kai shaidar ka ma shaida ce da ifiya akan 'yan Izala, ko da ba akan wannan ba, ba yadda za a yi a yau Malam Nuru Khalid ka fito ka ce wai 'yan Izala Yahudawa ne, kuma sai a yarda da maganar ka. Duk mai hankali wannan ya kamata ma a ce ba 'yan ahlus sunna za su dinga challenging ɗinka ba, ya kamata 'yan ɗariƙa ya kamata su challenging ɗinka. Me yasa kuwa? Saboda shekarar ka 30 kana ƙaryata tafiyar su, yau kuma ka yi faɗa da 'yan tafiyar, kuma yau sai ka fito ka ce tafiyar yahudanci ne. Ina shekara 30 ɗin da kai duk baka gane ba? Wanda mu a dukkan abun da za mu yi maka na adalci, wallahi mun san kana sunan ka fa digital imam, saboda yawancin karatun ka ma na ta kwamfuta kake yi. Yawanci an yadda cewa kana research, amma da research ɗinka duka bai gano ba.
Cewa Izala Yahudanci ne sai da kuka yi faɗa da su Malam Alburhan sannan sai ka gano. Malam Nura Khalid, ake baka san wannan lissafin babu wanda zai da shi. Na biyu, abu na huɗu kai, wanda yake su ne ya kamata su sa wa kowa shakka kuma su tambaye ka, Malam Nuru Khalid, duka malaman Izala babu wanda aka taɓa nunowa gashi a fadar Fafaroma a Vatican ya je ya kai ziyara. Malam Nuru Khalid, kai ne mutum a cikin 'yan Izala, cikin malaman Izala da aka ganka a fadar Fafaroma. To in dai Izala Yahudanci ne, ko in dai Wahabiya Yahudanci ne, to Malam Nuru Khalid, kai ne a ɓangaren ka kake koyar da Yahudancin, ko kai ne a ɓangaren ka take Yahudanci? Domin ba a ga malaman Izala tare da waɗanda suke 'yan Vatican ba, ba a gansu a fadar Fafaroma ba, amma kai an ganka. Kaga ta tabbata kenan idan Yahudancin ne, kai ka karɓo ta a ɓangaren da zai zama Yahudancin, kai ne kake tafiya a haka, domin kai a lissafinka ka yarda da a haɗan addini, kuma haɗan addinin nan ba Musulunci ba ne, Yahudanci ne, domin ba Yahude ya yadda in dai za a bar kowa a yi addinin sakar a ce addinin kowa ƙarya ne. Wannan shine abin da Yahudawa har gobe suke ƙoƙarin ganin sun dasa a duniya. Duk wata aya da a cikin Alƙur'ani za ta zo tana accusing nasu, irin wacce take maganar cewa lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa, duka irin waɗannan, irin waɗanda take magana innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina ko wal mushrikina fi nari irin waɗannan ayoyin duka Yahudawa suna son a cire su saboda duka a zama ɗaya. To kai ma irin wannan da'awar kake, kaga kenan kai kake da'awar Yahudanci, ba malaman Ahlus Sunna ba in an kalle ka. Saboda haka wannan da wannan muke kiran ka akan cewa abun nan da kake yi ya kamata ka ji tsoron Allah. Amma in har zaka ji kai ɗin nan, yana da kyau ko kuma ya kamata mutane su gane abun nan da kake faɗa ta tabbata, ta bayyana da ka je fadar Fafaroma shine saƙon da shine aikin da aka baka, shine abun da aka saka, domin ka je kuma an ganka, kuma ka dawo, kuma ka dinga da'awar cewa domin kai kana cikin jagororin ƙungiyar Interfaith waɗanda za a ce a haɗan addini, wanda haɗan addinin shi ne dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da mutanen Makka suka yi baran baran ya kama gabansa. A ƙarshe, Malam Nuru Khalid, maganar nan da muke faɗa, in wani na ganin cewa mu yara ne, mun yi tsoron ido, mun yi rashin kunya, ba rashin kunya muka yi ba, domin ya tabbata a Alƙur'ani, Allah ya ba mu labari, ko da an waye gari baba ne cikin baban annabawa yayi ba daidai ba, Allah na umartar annabin yau babansa yayi babansa gargaɗi. Wannan ya faru tun daga kan Abul Anbiya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, inda Allah subhanahu wataala cikin Suratu Maryam ya ba mu labari, yace: "Id qala Ibrahimu li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ya abati inni qad ja'ani min al-ilm ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budu shaytan, inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya." Annabi Ibrahim ya kira babansa, ya masa gargaɗi, ya masa wa'azi. Shi yasa kai ma dan mun maka gargaɗi, mun maka wa'azi, ba rashin kunya muka maka ba. Annabi Ibrahim shine Abul Anbiya, shine jagoran masu tauhidi, annabin Allah ne. Kuma inda abin da na yau babansa gargaɗi kuskure ne, Allah subhanahu wata'ala zai faɗa ya ce lallai kyakkyawan koyi na ga Annabi Ibrahim, amma banda wa'azi da Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa. Saboda haka shi yasa ya halatta mu fita mu gaya maka gaskiya, da fatan Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata.